To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka dai wani gagarumin dirar mikiya a sansanin kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, inda dai za ku ji irin yadda aka fafata kuma sojojin suka samu gagarumin nasarori a dirar mikiyan da suka yi akan kasuwar kuma ɗan bindiga, wato Bello Turji. Sannan kuma kazalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda sojoji suka samu nasarar kama wani kasurgumin gagararren mai safarar muggan makamai ga 'yan bindiga irin su Bello Turji da kuma Ado Alero a yankin jihar Katsina, wanda tabbas kama wannan kasurgumin da ke safarar muggan makamai ga manya-manyan 'yan ta'adda, hakan ba ƙaramin ƙara taimakawa zai yi da kuma ƙara raunata harkan ta'addanci a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin wani sauye-sauye da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi. An naɗa wasu sabbin kwamandoji tare kuma da sauya wasu, duk dai a yunkurin da ake yi domin ganin an kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka jima suna addabar arewacin ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin namijin ƙoƙari da kuma sojoji suke a can yankin jihar Borno da ke gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya. Tuma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tashar tamu mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, wasu daga cikin dakarun sojojin Najeriya sun kashe hatsabibin ɗan bindiga da dama a sansanin kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, a wani gagarumin samame da wata dirar mikiya da dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi a sansanin kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da ke yankin jihar Sokoto, inda sojojin suka samu nasarar kashe wasu manya-manyan kwamandojin kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji. Maɓoyar tasu tana yankin ƙauyen Fakai da ke ƙananan hukumomin Shinkafi da Isa a jihohin Zamfara da Sokoto, inda sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi dirar mikiya a wannan guraren. Gidan jaridar Leadership ta ce wata majiya a rundunar sojojin Najeriya wadda ta nemi a sa kai sunanta ta tabbatar mata da kai wannan gagarumin harin da sojojin ƙasar ta Najeriya so gudanar a ranar Litinin 23 ga watan Maris na wannan shekara da muke ciki ta 2023. Sojojin sun yi artabun da 'yan bindiga. Majiyar ta bayyana cewa an samu wannan nasara ne yayin wani artabu da aka yi lokacin gudanar da samame na yau da kullum kan ayyukan ta'addanci da ya ci ya cinyewa a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da ƙara tada jijiyan wuya akan dole dole sai gwamnatin Najeriya ta kawo ƙarshen wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda hakan ne dai yasa aka ba sojojin umarni, inda sojojin suka yi wannan dirar mikiyar. A cewar majiyar, sammaman wanda rundunar ta musamman ta 8 Division Strike Force ta sojojin Najeriya da ke Sokoto ta jagoranta ya fara ne tun da sanyin safiyar ranar 20, inda aka nufi sansanin kasuwar goma ɗan bindiga Turji da ke can cikin dajin Kagara. Majiyar ta bayyana cewa yayin gudanar da sammaman, wasu motocin yaƙi guda biyu sun sami matsalar inji kusa da ƙauyen Maberaya a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto, wanda hakan ya tilasta wa dakarun dakatawa na ɗan lokaci saboda matsalolin da motocin nasu suka samu. Haka zalika, majiyar ta ce a daidai wannan lokaci ne wasu gungun 'yan bindiga daga sansanin kasuwar goma ɗan bindiga Turji suka kai musu wani mummunan harin kwanton ɓauna. Sai dai dakarun sun mayar da martani cikin sauri da wuta mai ƙarfi, inda suka fafata da 'yan bindiga tare da kashe da dama daga cikin gumurzun da 'yan bindigan suka kawo harin. Sojoji uku da jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS ɗaya sun samu raunuka yayin artabun, kuma an kwashe su cikin gaggawa zuwa asibitin sojoji na 8 Division da ke Sokoto don yi musu magani. Bello Turji da yaransa sun daɗe suna kai hare-haren ta'addanci a wasu yankunan jihohin Sokoto da kuma Zamfara. Wani mazaunin Zamfara wadda kira da suna Abdullahi Jamilu ya yaba da wannan gagarumin nasarar da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu, inda ya ce wannan tabbas abin a yaba ne. Muna yi wa dakarun sojoji fatan samun nasara a yaƙin da suke da 'yan bindiga. Muna fatan da yardan Allah za su kawo ƙarshen hatsabibin ɗan bindigan shi karan kansa, wato Bello Turji, da sauran dukkanin mutanen da suka sanya jama'a cikin tashin hankali. Inda tabbas al'umma da dama ne suka yi gagarumin farin ciki da kuma nuna jin daɗinsu da wannan dirar miƙiyar da sojojin suka yi.
Duk da dai ba samu nasarar kai ga kashe kasuwar goma dan bindigan wato Turji ba, amma kuma an bayyana kan cewa tabbas yana cikin wani gagarumin mawuyacin hali, duk da irin tarin makamai da suka siyo da kuma irin yadda suka gayyato wasu 'yan ta'adda suna horas da wato mayaƙan nashi, inda ya ba gwamnatin Najeriya zaɓi akan cewa ko su zaɓi zaman lafiya ko kuma su zaɓi yaƙi. To a da ake ciki ba, Bello Turji ya fara girban abin da ya shuka. Haka kuma zalika dai sojojin ƙasar ta Najeriya, wato rundunar sojojin Operation Fansan Yamma, sun dai samu nasarar kama wani gagararre wanda yake yawan safaran muggan makamai ga 'yan bindiga. Sojojin rundunar Operation Fansan Yamma sun kama wani mutum da ake zargi da safaran muggan makamai ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda arewa maso yamma. Majiyoyin tsaro sun shaida cewa an kama wanda ake zargin mai suna Sa'idu Rabi'u mai shekaru 25 daga garin Wagini da ke ƙaramar hukumar Batsari a nan da yankin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni daga shafin Zagazola Makama sun ce an kama Sa'idu Rabi'u ne a ranar 15 ga watan na shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 10:20 na safe bayan samun bayanan sirri masu inganci. An bayyana cewa sojoji sun garzaya babban asibitin Batsari, inda aka ce wanda ake zargin yana karɓar magani saboda wata rashin lafiya da ba a bayyana ba. Sojojin sun kuma kama shi cikin lumana a asibitin ba tare da wata turjiya ba, sannan suka tafi da shi domin gudanar da cikakken bincike a kansa. Binciken farko ya nuna cewa ana zargin Sa'idu Rabiu da kaiwa fitattun shugabannin 'yan ta'adda makamai da alburusai masu inganci irin na sojoji. Rahotanni sun ambaci Bello Turji da Ado Alero cikin waɗanda ake zargin suna hulɗa da wanda aka kama wajen samun makamai a yankin arewa maso yamma, wato Sa'idu Rabiu yana kaiwa irin su Turji da Ado Alero magan makamai da kuma alburusai irin na sojoji. Sauran 'yan ta'addan da aka ambata sun haɗa da marigayi, wato wanda sojojin Najeriya suka samu nasarar kashewa a baya, Kacalla Black da Yellow, waɗanda ake dangantawa da ayyukan ta'addanci a yankin, wanda sojojin Najeriya suka samu nasarar hallakawa, wato Kacalla Black marigayi, da ana zargin cewa wannan Rabi'un yana kai musu makamai. Da sojojin suka bayyana wannan gagarumin nasarar, sojoji sun tabbatar da cewa waɗanda ake zargin yana tsare a hannunsu yayin da ake ci gaba da gano sauran mutane da ƙungiyoyin da ke tallafawa ayyukan 'yan ta'adda da kuma irin ƙungiyoyin da yake yawan kaiwa makamai a yankin Najeriya. Al'ummar jihar Katsina da dama na yawan kiran hukumomi da su ɗauki matakan gaggawa domin kare rayukansu da dukiyoyinsu yayin da suke fuskantar yawan hare-haren 'yan bindiga. Irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan har-hare da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sannan kuma haka zalika dai tuni da gwamnatin jihar Sokoto ta yi wasu maganganu akan kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla, inda ta ƙara kwantarwa da al'umma hankali akan cewa su kwantar da hankalinsu, su daina tada hankulansu akan irin wa'innan abubuwa da suke tunanin cewa Bello Turji ya nuna wasu makamai, domin fa tabbas halin da ake ciki ana dab da kamo kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla, duk da irin tarin makamai da ya mallaka a cikin 'yan kwanakin nan, da kuma irin yadda rahotanni suke fitowa akan cewa Bello Turjin ya gayyato wasu 'yan ta'adda daga yankin gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya domin su zo su horas da sojojin nasa, wanda hakan ne ya sa har ya samu ƙwarin gwiwar ba wa sojojin ƙasar ta Najeriya zaɓi akan cewa ko su zaɓi zaman lafiya ko kuma a ci gaba da fafata wannan yaƙi da aka fara, kamar yadda kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya dai bai wa sojojin Najeriya zaɓi a cikin wani faifan bidiyo. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana akan cewa tabbas a yanzu fa kwanakin mutuwar Turji sun fara ridin, domin fa tabbas an shirya domin ganin an kawo ƙarshen Bello Turjin, duk da ya tsallake wasu rijiyoyi da baya a wani diren mikiya da kuma wasu mame da sojojin Najeriya suke kai masa. Amma a yanzu a halin da ake ciki ba ƙaramin gagarumin shiri rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta yi ba domin ganin an kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Haka zalika dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta gudanar da wasu rundunar sojojin Najeriya ta sanar da gagarumin sauye-sauyen muƙaman manyan hafsoshinta, wanda aka yi canje-canje a muhimman muƙaman gudanar da ayyuka da kuma jagorancin horaswa da gudanarwa. A cikin wata sanarwa da sakataren hulɗar da jama'a ta rundunar mai riƙon ƙwarya, Kanal Apollonia Anele, ta fitar, an bayyana cewa an yi sauyin ne.
A wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa tsaron ƙasa da kuma inganta tasirin ayyukan soji, game da kuma yunkurin da gwamnatin Najeriya take domin ganin an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Punch ta wallafa cewa sanarwar ta ƙara da cewa sauye-sauyen sun shafi kwamandojin da ke fagen daga, shugabannin makarantu da kuma manyan jami'an gudanarwa a hedkwatan sojin ƙasar ta Najeriya. Ta ce babban hafshin sojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shaibu ne ya amince da wannan tsarin sauye-sauyen wuraren aiki na manyan hafsoshin, yana mai cewa matakin na da nufin ƙara wa rundunar ƙarfi wajen fuskantar sababbin ƙalubalen tsaro. An naɗa Manjo Janaral WM Dangana a matsayin babban kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya, wato GOC, kuma kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Enduring Peace, inda zai maye gurbin Manjo Janaral EF Onyilola. Haka zalika, an naɗa Manjo Janaral L Okoro a matsayin babban kwamandan runduna ta shida ta sojin Najeriya da kuma kwamandan ɓangaren ƙasa na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Safe Delta, inda zai maye gurbin Manjo Janaral EE Emeka. Sanarwar ta kuma bayyana cewa an naɗa Manjo Janaral GR Lar a matsayin kwamandan hedkwatan Garrison ta soji, yayin da Brigadier Janar Om Oyekola zai yi aiki a matsayin sakataren soji mai riƙon ƙwarya. A wani mataki na ƙarfafa jagorancin da shirye-shiryen yaƙi, an naɗa Brigadier Janar IB Buhari a matsayin kwamandan hedkwatar Brigadier ta 63, yayin da Brigadier Janar K Rabi'u ya zama kwamandan hedkwatar Brigadier Artillery ta 31. A wani sauyi da ke nuna yadda rundunar ke ƙara mai da hankali kan fasaha da sababbin barazanar tsaro, an naɗa Manjo Janar SA Emmanuel a matsayin kwamandan rundunar sararin samaniya ta sojojin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar PM News ta wallafa cewa an kuma naɗa Manjo Janar O Odegbe a matsayin daraktan leƙen asiri da tsaro a hedkwatan tsaro. Sauyi a makarantun soji. A fannin ilimi da bunƙasa cibiyoyi, an naɗa Manjo Janar K Chigbo a matsayin mataimakin kwamandan kwalejin tsaro ta ƙasa, yayin da Manjo Janar SD Makolo ya zama kwamandan makarantar sulke ta sojojin ƙasa ta sojin Najeriya. Sauran naɗe-naɗen sun haɗa da Manjo Janar SO Adejimi a matsayin kwamandan makarantar sufuri ta sojin Najeriya da Manjo Janar FS Itim a matsayin babban jami'in horaswa a hedkwatar rundunar horaswa da koyarwa ta sojin Najeriya, wato Tradoc. An kuma naɗa Brigadier Janar U Ahmad a matsayin kwamandan Depot na sojin Najeriya da ke Zaria a jihar Kaduna. Sauyin ya kuma haɗa da naɗin Manjo Janar KU Okandu a matsayin manajan darakta kuma babban jami'in gudanarwa na kamfanin PHDL, yayin da aka naɗa Manjo Janar Al Allison a matsayin manajan DPL. Wannan sauye-sauye dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa ta dai wannan sauye-sauyen ne domin ƙara ƙarfafa tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci, inda dai al'ummar Najeriya suke fatan Allah ya sa wannan sauye-sauye da aka yi ya zama alkhairi tare kuma da kawo zaman lafiya mai ɗorewa arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya.